سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu ta yau tana jan hankalinmu ne da faɗakar da mu akan hanyoyin da bawa zai bi don ya samu kyakkyawan cikawa a lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi karɓar ransa. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa: Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bayan rayuwa akwai mutuwa, sannan bayan mutuwa akwai hisabi wadda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mabayi. Duk tsawon rayuwar da ka samu a duniya, to ƙarshen al'amari shine idan lokacin da Allah ya ɗiban maka yayi, to babu makawa, babu jinkiri, babu ainihin saurarawa, Allah Maɗaukakin Sarki zai turo mala'iku su zo su karɓi rayukan bayi. Don haka bawa wajibi ne a koda yaushe ya zama cikin shiri da kimtsi da tanaji, domin bai san ranar da za a zo a ɗauki ransa ba, bai kuma san lokacin da za a ɗauki ransa ba. Don haka malamai suke karantar da al'umma muhimmancin shiri da kimtsi don samun kyakkyawan cikawa a duk lokacin da ainihin lokacin mutum yayi kuma ajalinsa ya taho. Wannan kuma wajibi ne ga al'umma su tashi don nemansa, domin Allah subhanahu wa ta'ala yakan baiwa al'umma abin da suke so ne kuma suke nema. Da haka in kun miƙe da gaske da kwaɗayi da fata na ganin cewa kun samu kyakkyawan ƙarshe, to Allah Maɗaukakin Sarki zai datar da mu ya zamto mun samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya datar da mu. In kuma mun yi sakaci, irin wannan sai ya zama dalili da mutum zai samu kansa a cikin mummunan ƙarshe. Allah shi kare mu. Akwai hadisi mai ban tsoro wanda babban sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya ruwaito, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara yarda a gare shi. Cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa lalle ɗayan ku zai samu tsawon rayuwa yana aikata ayyukan alkhairi har lokacin da ya zam tsakaninsa da mutuwa bai fi zira'i guda ba, ɗan ciki ne ƙanƙani tsakaninsa da mutuwa. Daga nan kuma abin da Allah ya ƙaddara masa sai ya zo, sai ya zamto cewa an canza shi zuwa ga ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala, sai wayi gari yana aikata ayyukan da suke na ‘yan wuta, a ƙarshe sai ya faɗa wuta. Sannan kuma wani zai samu tsawon rayuwa yana aikata ayyuka wanda suke na saɓon Allah da zai kai shi azaban wuta, amma yayin da rayuwa ta zo masa ƙarshe yana dab da tafiya, sai littafin da aka ƙaddara masa ayyuka sai ya rigaye shi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara masa canji daga halin da yake ciki zuwa hali na kirki, sai aikata ayyuka waɗanda suke ne kirki, sai zama a kansa ne ya mutu. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ainihin bashi gidan aljanna. Allah ka datar da mu baki ɗaya. Malamai suna jan hankali dangane da abubuwan da sukan sa mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe a rayuwarsa. Kuma waɗannan abubuwa suna da yawa ƙwarai, galibinsu dukkan ibadu suna shiga ciki, da kuma dukkan kyautata mu'amala da bayi suke yi tsakaninsu, dukkanin wannan yana zama dalili da sanadi da zai sanya mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe a rayuwansa. Amma daga cikin muhimman waɗanda muka cirato a wannan tsayuwa, Akwai na farko jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma firgita da haɗuwa da Allah ranar tashin alkiyama. Lallai wannan yana taimaka ma bawa wurin ya samu kyakkyawan ƙarshe. A duk lokacin da yake tuna cewa zai tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, a duk lokacin da yake tuna cewa lallai zai ainihin fuskanci hisabi tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkan abubuwan da yake aikatawa, wannan zai taimake sa ya zama ya kyautata aikinsa, ya kuma yi abin da ya dace gwargwadon ikonsa, har Allah Maɗaukakin sarki ya masa gamdakatar ya zama ya cika akan wannan yanayi wanda yake mai kyau. Ya tabbata a hadisi wanda Abi Huraira ya ruwaito, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa lallai duk wanda yake jin tsoron Allah, yake jin tsoron gamuwa da Allah, lallai zai gyara aikinsa. Sannan kuma duk wanda ya gyara aikinsa, ya kyautata aikinsa, babu makawa zai samu matsayin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata ya samu. Manzo Allah ya ce, ku sani ya ku bayin Allah, lallai hajan Allah Maɗaukakin sarki ta gidan aljanna haja ce mai tsada, don haka sai an dage, sai an jure, sai an tsaya tsayuwar daka wurin ganin cewa an nemi wannan dacewa daga wurin Allah. Muna roƙon Allah ya datar da mu. Sannan abu na biyu cikin abubuwan da sukan sabbabar ma mutum da kyakkyawan ƙarshe a rayuwansa shine tuba zuwa ga Allah daga dukkan ayyukan saɓo da kuma nisantan dukkan inda ake saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, sannan da ƙoƙarin aikata dukkan ayyuka na alkhairi. Ya zama duk inda yake wuri ne na saɓon Allah da duk wani haɗuwa da za a yi ya saɓa makarantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya zamto cewa baka a wannan wuri, ka nisanci wannan wuri. Wannan alama ce da da gaske kana neman kyakkyawan cikawa. Sannan duk inda aikin alkhairi yake, to ya zamto cewa an ganka a wannan wuri, a ganka a masallaci, a ganka wurin tafsiri, a ganka wurin karatuttukan addini, a ganka wurin jana'iza, a ganka wurin ayyuka na alkhairi mabambanta. Duk lokacin da aka tuna ka, za a tuna an haɗu da kai ne a wurin aikin alkhairi. To wannan alama ce ta kyakkyawan cikawa wadda bayi suke samu. Saboda haka duk mai neman ya samu kyakkyawan cikawa a rayuwansa, to ya lizimci wuraren alkhairi, ya lizimci wurare na addini, ya lizimci wurare wadda Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma ya yarda da su. Allah ya datar da mu. Sannan daga cikin abubuwa da suke samar ma bawa da kyakkyawan cikawa a rayuwansa shine addu'a da zai rinka roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kyakkyawan cikawa, ya kuma tabbatar da shi akan addini. Ya tabbata kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce mafi yawa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan zai yi addu'a yakan faɗi wannan addu'a, yana cewa ya mai jujjuya zukatan bayi, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Sai Ummu Salama ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ga kana yawan maimaita wannan addu'a, menene hikiman da ke cikin haka? Sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mata, ki sani ya ke Ummu Salama, babu wani ɗan adam a bayan ƙasa gaba ɗaya face zuciyarsa yana tsakanin yatsu ne na Allah subhanahu wa ta'ala ƙwara biyu. Duk lokacin da Allah ya so sai ya tabbatar da zuciyarsa akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. In kuma Allah ya ga dama sai ya juyar da zuciyan ta kasance a saɓanin haka. Mu'adh ɗan Jabal, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cikin manyan sahabbai, ya kasance in ya ruwaito wannan hadisi sai ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa, shine ka dinga addu'a da roƙon Allah ya tabbatar da kai akan addini, Allah ya tabbatar da kai akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ka tabbatar da mu baki ɗaya. Sannan daga cikin abubuwan da kan sababar ma mutum da samun kyakkyawan ƙarshe a rayuwa shine karanta buri. Mutum ya zamto burinsa a duniya takaitacce ne, baya faɗaɗa burinsa, baya zurfafa burinsa, Baya ainihin kwaɗayin abubuwa wanda suka shafi rayuwar duniya, domin wannan sai shagaltar da shi daga ayyuka na addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda burinsa yayi yawa a duniya, zaka samu cewa yakan manta nauyin da ya kamata ya sauke tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ya shafi Yahudawa, suka yi watsi da nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu, sai Allah ya sanya musu ƙaunan duniya. Sai suka wayi gari gaba ɗaya buƙatansu da burinsu shine ya za su rayu a duniya rayuwa mai daɗi, kuma ya za su rayu a duniya rayuwa wanda yake mafi kyawu. Sai Allah ya zare musu ni'imar rayuwa. Ga dai abubuwan rayuwa ana gani a tare da su, amma kwanciyar hankali da jin daɗi sai Allah ya zare musu. To duk wanda ya tasa neman duniya a gaba kawai, to shi ma haka yakan wayi gari ya zama wani lokaci ya samu wani abin na duniya, amma kuma ni'iman da ke ciki da jin daɗin da ke ciki Allah Maɗaukakin Sarki ya zare, sai zama baya amfana, baya mora, kuma baya jin daɗinsa. Don haka mu taƙaita yawan burace-buracenmu, mu mai da hankalinmu wurin gyara tsakaninmu da Allah, mu mai da hankalinmu wurin gyatta tsakaninmu da juna, mu mai da hankalinmu wurin bunƙasa addinin Allah da kuma yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya yarda da shi. Ya tabbata a hadisi, Abdullahi ɗan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dafa kafaɗana, ya ce masa ka kasance a duniya kaman baƙo ne kai, ko kuma matafiyi ne kawai, ba wai mutumin da yake tunanin zama da tabbata da kuma wanzuwa a wannan wurin ba. Shi yasa Abdullahi ɗan Umar yake cewa cikin wa'azojinsa, idan ka yi yammaci kada ka sa ran za ka kai safiya, hakanan idan ka yi safiya kada ka sa ran cewa za ka kai yammaci, domin ana nan ana bibiyan ajalinka. Da zarar lokaci ya yi kuma ajalinka ya sauka, to babu wani jinkiri. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Don haka kullun ka kasance cikin shiri, kimtsi da tanaji wurin cewa ko da mutuwanka ta sauka, to za ta same ka a kyakkyawan yanayi, za ta same ka a kyakkyawan yanayi ya kuma kyakkyawan tsari wanda za ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ya datar da mu. Sannan abu na biyar cikin abubuwa da suke samar ma mutum da kyakkyawan ƙarshe shine nisantan saɓon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙaunan ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya yarda da shi. Abu na shida shine kyautata zato ga Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai bayi su kyautata zatonsu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kada ka munana zato, kada ya zamto cewa laifuffukanka da ainihin zallat ɗinka, zamewan kafa, su sa ka fara tunanin ba za ka samu wani rahama daga wurin Allah ba. A'a, lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana yadda bawa yake zatonsa ne. Idan bawa yana zaton Allah zai masa rahama, zai masa gafara, to Allah Maɗaukakin Sarki zai masa rahama kuma zai masa gafara. Idan bawa yana ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai wofantar da shi, to haka nan shi ma zai kasance, Allah sai ya wofantar da shi, ya yi watsi da shi, ya ainihin manta da shi. Saboda haka daga cikin abin da zai karfafe ka wurin aikin alkhairi, ya karfafe ka wurin samun kyakkyawan ƙarshe, shine kai iyakan yinka wurin ganin cewa ka kyautata zatonka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir ya ruwaito hadisi yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana faɗi kafin rasuwansa da kwanakin da ba su ci ƙwara uku ba, annabi yana cewa lalle kada ɗayanku ya sake mutuwa ta same shi face yana mai kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ku ƴan uwa muminai, lalle mu kyautata zatonmu ga Allah maɗaukakin sarki, mu tsaya tsayin daka, domin rasuwa da mutuwa tana bibiyan mu a duk lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara ta iso, to za ta cin mana ba tare da jinkiri ba. Saboda haka mu dage wurin ayyukan alkhairi wanda su ne za su zamto mana ƙarshen rayuwarmu. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ka datar da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu a hanya madaidaiciya. Ya Allah, muna roƙonka don girman zatinka. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka ɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka da sifofinka masu daraja. Ya Allah, ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka sanya suna kyakkyawan matsayi. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya dukkan kabarukansu ya zama dausayin aljanna.
Ya Allah, muna roƙonka ka sanya kabarrukansu ya zama dausayin aljanna, ka raba su da azaban wuta a cikin kabari, ka raba su da azaban wuta ranar tashin alkiyama. Ya Allah, in namu ta zo ka sa mu cika da imani, ka ba mu dacewa da kyawawan dacewa a lokacin mutuwa. Ya Allah, ga bawanka Abdulkadir Sambo wanda ka karɓi ransa a wannan yau, a yammaci, a yinin yau. Ya Allah, muna roƙonka ka datar da shi. Ya Allah, muna roƙonka dukkan laifin da ya maka, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, ka yafe masa. Ya Allah, ka gafarta masa. Ya Allah, ayyukan alkhairin da ya yi na bayyana da na ɓoye, da wanda al'umma suka sani da wanda ba su sani ba, ya Allah, ka karɓa masa. Ya Allah, ka cika masa lada. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya inda za mu sanya shi ya zama dausayin aljanna. Ya Allah, ka sada shi da rahama. Ya Allah, ka sada shi da gafara. Ya Allah, muna roƙonka ka nesanta inda za mu sanya shi da azaba. Ya Allah, ka sada shi da mala'ikun rahama, ka ba shi ikon amsa tambaya. Ya Allah, duk abin da zai zama masa mai tsanani ka sauƙaƙe masa, abin da zai zama mai sauƙi ka ƙara sauƙaƙe masa, ya Ubangiji. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta masa da sauran mamatan al'umma gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Ya Allah, zuri'an da ya bari a baya ka shiryatar da su, ka ɗora su a hanya madaidaiciya. Ya Allah, ka taimake su akan addini, ka taimake su akan abin da kake so ka yadda da shi. Duk abin da zai kawo baraka a cikin su, ya Allah, ka nesanta su da shi. Ya Allah, ka baiwa zuri'ansa haƙurin rabuwa da shi. Allahumma hdina fi man hadait, afina fi man afait, tawallana fi man tawallait, barik lana fi ma atait, qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma amina fi awtanina wa amina fi biladina. Allahumma amina fi buyutina وآمنا في طرقنا. اللهم آمنا في أسواقنا، آمنا في محلاتنا، وآمنا في المكاتب يا رب العالمين. أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم، أكرم نزلهم وسع مدخلهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.